Nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa kafofin watsa labaran gwamnati a Lebanon sun ce akalla mutane 10, ciki har da wani babban jami'in Hezbollah, sun mutu yayin wasu hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai gabashin ƙasar. Rundunar sojin Amurka ta ce ta kashe mutane uku a wani hari da ta kai kan wani kwale-kwale a gabashin tekun Pacific. To ko me ke janyo ciwon zuciya ga mata masu juna biyu?
Haihuwa ɗan shekaru ya ja, ko kuma irin 'yan biyu ko 'yan ukun nan, sai kuma in akwai gado shi ma zai iya faruwa, ko in mata tana da hawan jini zai iya sa ta ta samu wannan matsala. Akwai mata da yawa da suna zuwa da wannan ciwo ɗin.
To muna tafa da ƙarin bayani a filinmu na lafiya zinariya. Amma da farko ga labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Shugaba Donald Trump ya bayyana wani sabon haraji da ya lafta wa ƙasashen duniya bayan da kotun koli ta soke yawancin waɗanda ya sanya a baya da ta kira haramtattu. Mr. Trump ya soki hukuncin da kakkausar murya, inda ya ce a yanzu zai sake gabatar da harajin kashi 10% kan ƙasashen duniya ƙarƙashin wata dokar ta daban. 'Yan jam'iyyar Democrat sun yi maraba da shiga tsakani da kotun kolin ta yi. Gwamnan jihar Illinois J.B. Pritzker ya aika wa Mr. Trump buƙatar biyan jiharsa 'yan jiharsa kusan dala biliyan 9 a matsayin diyyar asarar da suka yi sakamakon janyo musu ƙaruwar farashin kayan masarufi ba gaira ba sabar. Shi ma gwamnan California Gavin Newsom ya ce dole ne a mayar wa 'yan ƙasar duk wani abu da suka rasa sakamakon harajin da Trump ya sanya musu ba bisa ƙa'ida ba. Dangin wani matashi ba Amurke ɗan asalin Falasɗinu mai shekara 19 a duniya da wani Bayahude ɗan kama wuri zauna ya harbe a gabar yammacin kogin Jordan sun buƙaci a bi musu haƙƙinsu. An harbe Nasrallah Abu Siyam, wanda aka haifa a Philadelphia, a birnin Ramallah ranar Laraba. Danginsa dai sun ce Bayahudan ya harbe shi ne yayin da yake ƙoƙarin hana shi satar awakin Falasɗinawa.
The US State Department said it was aware of the death of a US citizen.
Wakilin BBC ya ce ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce tana da labarin cewa an kashe wani ɗan ƙasarta a yankin, kuma a shirye take ta bawa 'yan uwansa gudunmawa. Gwamnatin Trump ta fuskanci suka kan rashin kare Amurkawa 'yan asalin Falasɗinu duk da cewa 'yan ƙasarta ne bisa doka. Kafofin watsa labaran gwamnati a Lebanon sun ce akalla mutane 10, ciki har da wani babban jami'in Hezbollah, sun mutu a har-hare ta sama da Isra'ila ta kai gabashin ƙasar. Isra'ila ta ce ta kai hari kan wuraren da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hezbollah a kwarin Bekaa. Bangarorin biyu dai sun rattaba hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta tun a watan Nuwamban bara. Sai dai duk da haka Isra'ilar ta ci gaba da kai hare-hare kusan kowace rana tun daga lokacin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Isra'ilar ta saɓa yarjejeniyar aƙalla sau 10,000 a cikin shekara guda kacal. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Amurka ta ce ta kashe mutane uku a wani hari da ta kai kan wani kwale-kwale a gabashin tekun Pacific. Rundunar ta ce waɗanda aka kashe maza ne da ta kira 'yan ta'adda masu safarar miyagun ƙwayoyi. Bata bayar da wata shaida kan zargin ba.
Since September, the US military has carried out more than 40.
Wakilin BBC ya ce daga watan Satumba zuwa yanzu Amurka ta kai irin waɗannan hare-hare sama da 40 kan jiragen ruwan da take zargin ana amfani da su wajen safarar miyagun ƙwayoyi a yankin Caribbean da kuma Pacific. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya zargi Amurkar da karya dokokin ƙasa da ƙasa wajen kai hare-haren. To a nan kuwa Amurkar ta ce za ta hana wasu jami'ai uku na gwamnatin shugaban Chile mai barin gado Gabriel Boric bizar shiga ƙasar saboda zargin kawo cikas ga harkokin tsaron yankin. Ma'aikatar harkokin wajen Chile ta yi watsi da zargin, har ma ta yi sammacin jakadan Amurka a ƙasar. Ministan sufuri Juan Carlos Munoz ya tabbatar da cewa yana cikin waɗanda abin ya shafa. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta zargi jami'an da yin katsalandan ga wasu muhimman ayyukan sadarwa ba tare da yin ƙarin bayani ba. To sai dai majiyoyin diplomasiya waɗanda aka ambato a kafafen watsa labarai na Chile na cewa ana zargin mutanen ne akan sun je suna magana akan wani shirin shimfiɗa wayoyin sadarwa na ƙarƙashin teku da za su haɗa ƙasar ta Chile da kuma Hong Kong. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To sai kuma rahotanni. Wata tawagar binciken kwakwabta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce laifukan da aka tafka a lokacin munanan hare-haren da aka kai birnin Alfashir na Sudan na nuni da alamun kisan kiyashi. A ƙarshen watan Oktoban bara ne mayaƙan RSF suka ƙwace iko da birnin wanda ke a yammacin Darfur bayan shafe watanni 18 suna neman cimma nasarar hakan. Lamarin dai na daga cikin mafiya muni a tarihin yaƙin basasar Sudan da aka shafe kusan shekara 3 ana fafatawa, wanda kuma ƙasashen duniya ke ci gaba da Allah wadai da shi. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Wannan ne matakin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauka a kan yaƙin Sudan, wanda ya kusa da cewa mayaƙan RSF sun aikata kisan gilla a Darfur. Tawagar masu binciken ta ce munin kisan da aka yi a El Fasher ta kai abin da za a iya kira tsararriyar kisa mai kusanci da ta ƙare dangi. Tawagar ta ce daga cikin ɓarnar da ta bankaɗo har da kitsa kai hare-hare da kisan wasu al'umma da cin zarafi ta hanyar lalata da jefa jama'a cikin matsanancin halin yunwa da kuma tarwatsa duk wata ƙabila da ba ta Larabawa ba wadda ta shiga ƙoƙarin kare birnin daga farmakin mayaƙan RSF. A baya dai shugabannin ƙungiyar RSF sun amsa cewa sun saba ƙa'ida, amma sun yi zargin cewa ana zuzuta lamarin fiye da hakikanin abin da ya faru. Amma tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da ta gudanar da binciken baya-bayan nan game da yaƙin Sudan ta ce mayaƙan RSF ba su amsa tambayoyin da aka yi masu akan barnar da aka bankaɗo ba. Tawagar binciken ta sha alwashin bin diddigi domin tabbatar da cewa an ɗauki matakin da ya kamata akan dukkan masu laifi domin kawar da tunanin aikata irin hakan a nan gaba.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. A Najeriya, ƙungiyar manyan ma'aikatan iskar gas ta ƙasar wato PENGASSAN ta yi watsi da wani umarni da shugaba Bola Tinubu ya sanya ma hannu shekaran jiya da ya tilasta aika dukkan haraje-harajen da ake tattarawa a fannin iskar gas da man fetur zuwa asusun tarayya na bai ɗai kai tsaye. Ƙungiyar ta ce matakin na da haɗari kuma zai iya zama wani yankan baya ga sabuwar dokar man fetur ta ƙasar PIA da aka samar domin kawo sauyi a harkokin mai da iskar gas. Hakan dai, wato ta ce zai karya ƙwarin gwiwar masu zuba jari a ɓangaren man a Najeriya. Ƙungiyar ta PENGASSAN ta bayyana ƙorafin nata ne a wajen wani taron manema labarai da ta kira, inda ta yi kira ga shugaban na Najeriya ya hanzarta janye dokar domin kaucewa mummunan saƙon da za ta aika ga masu zuba jari. Ga fasarar kalaman shugaban ƙungiyar ta PENGASSAN na Najeriya, Festus Osifo.
The executive order that was signed by the president is in direct attack of the provisions of the PIA. The provisions of the PIA are Section 8 of the PIA, Section 9 of the PIA.
Dokar da shugaban ƙasa ya sa wa hannu wani hari ne kai tsaye ga tanadin sabuwar dokar man fetur ta Najeriya, PIA, wadda aka kafa domin kawo sauyi a harkokin mai, wato sashe na 8 da na 9 da kuma sashe na 64 na sabuwar dokar man fetur ta Najeriya.
What the president has done is that he has used an executive order to set aside a law of the Federal Republic of Nigeria.
Abin da shugaban ya yi shine ya yi amfani da ita dokar da ya sa wa hannu ya yi watsi da dokar Najeriya. Wannan kuma wani abin damuwa ne, saboda me kuke gaya wa masu zuba jari? Me kuke gaya wa ƙasashen duniya? Wani saƙo muke aike musu? Wannan wani al'amari ne da ya saba da abin da aka saba gani. Wannan bai kamata ya auku ba.
This is an aberration. This should never have happened.
Fasarar kalaman Festus Osifo kenan, shugaban ƙungiyar PENGASSAN a Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya, nan gaba yau Asabar ne hukumar zaɓen ƙasar wato INEC za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi shida na yankin Abuja, babban birnin ƙasar, inda za a zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi da ma mataimakansu da kuma jimillar kansiloli 62. Wannan ne dai karan farko da za a gudanar da zaɓe ƙarƙashin sabuwar dokar zaɓe ta ƙasar wadda shugaba Tinubu ya sanya ma hannu 'yan kwanakin da suka gabata. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ya zuwa safiyar nan dai hukumar zaɓen Najeriya wato INEC ta kammala shirye-shiryen duk da suka kamata domin gudanar da zaɓen na yau a yankin babban birnin tarayya Abuja, in ji Zainab Aminu Abubakar, jami'a a sashen yada labarai na hukumar.
Yau kuma Asabar.
Da sassafe, kamar yadda yake tsari, za a buɗe rumfunan zaɓen ƙarfe 8:30 na safe a fara gudanar da zaɓe. Za a rufe zaɓe ƙarfe 2:30 na rana, amma duk waɗanda suke kan layi kafin ƙarfe 2:30, to ko 2:30 yayi, za a ba su dama su kaɗa ƙuri'arsu. Za a yi amfani da na'urar BVAS wurin tantance masu kaɗa ƙuri'a.
To batun sha'anin tsaro fa?
An yi taro na musamman da jami'an tsaro, sun ba da tabbacin za su ba da dukkan tsaron da ya kamata a duka rumfuna na zaɓe ɗin da kuma wuraren tattara sakamakon zaɓe kafin zaɓen, lokacin zaɓen da ma bayan zaɓen.
To kuma ya batun aika sakamakon zaɓe ta hanyar intanet?
Kamar yadda yake al'ada, hukumar zaɓe dama tana ɗaukan hoton sakamakon zaɓen takardar, wato EC8A kenan, takardar sakamakon zaɓen kowace rumfar zaɓe. Bayan an gama zaɓe, an ƙirga ƙuri'u, an cike takardar, jami'an tsaro da ke gurin sun sa hannu, party agent da ke wurin sun sa hannu, za a ɗauki hoton shi wannan takardar sai a ɗaura ta a yanar gizo. Ta inda duk inda mutum yake zai iya shiga shafinmu na intanet www.resultviewingportal sai ya duba. To har ila yau wannan zaɓen ma za a yi wannan aikin, za a ɗauki sakamakon zaɓen hoton a kuma ɗaura ta a yanar gizo.
Galibi dai ana kallon zaɓen na yau na babban birnin tarayya Abuja a matsayin wani zakaran gwajin dafi ga jam'iyyun adawa da tagomashin jam'iyyar APC da na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma hoɓɓasar hukumar zaɓen ƙasar wajen gudanar da zaɓe mai inganci ƙarƙashin sabon shugabanta gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafe baɗi. To koya masana harkar siyasa irin su Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja ke kallon lamarin?
To, ni ba na tsammani wannan zaɓe zai iya zama wani zakaran gwajin dafi, musamman ma ganin cewa har yanzu jam'iyyun adawan nan suna neman bakin zaren ne, wato ba su gama kafuwa ba, musamman ma jam'iyyar ADC. Saboda haka sakamakon wannan zaɓe ba zai kasance manuniya ga abin da zai faru a babban zaɓe ba. To, amma kuma zaɓen zai iya kasancewa zakaran gwajin dafi ga hukumar zaɓe. Na nuna cewa ko ta shirya ko ba ta shirya ba. Sa'an nan kuma ko gwajin da za ta yi na waɗansu na'urori, musamman ma na'urorin zaɓe, kamar yadda sabon shugaban hukumar ya ce, za a samu nasara ko ba za a samu nasara ba. Amma dai ta wurin jam'iyyu ba na tsammanin akwai wani abu wanda zai kasance manuniya a zaɓuka na gaba.
Kallo dai yanzu ya koma ne ga yadda zaɓen na yau zai gudana cikin 'yanci da adalci, tare da fatan a tsirtar da sakamakon yawun ƙuri'u inda bakin masu zaɓe ya karkata. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To Abujan Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 17. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa rundunar sojin Amurka ta ce ta kashe mutane uku a wani hari da ta kai kan wani kwale-kwale a gabashin tekun Pacific. To yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Mai gabatarwa kamar kullum Habiba Adamu. Shirin na wannan makon zai tattauna ne kan matsalar samun ciwon zuciya a lokacin goyon ciki. Shafin intanet na kiwon lafiya na Jami'ar Michigan da ke Amurka ya bayyana cewa ciwon zuciyar da ke samun mata masu juna biyu na sanya tsokar zuciyar ta yi rauni, sannan cikinta ya kumbura, kuma hakan kan kai ga raguwar jinin da take fitarwa a lokacin da ta motse. Wannan yanayi na janyo ruwa ya taru a cikin huhu, wanda ke kaiwa ga numfashi sama-sama, ko kuma ruwa ya taru a ƙafa Kuma ya janyo kumburi. Shafin ya kuma ƙara da cewa idan lamarin ya tsananta, takan kai zuciya ta gaza samar da isasshen jini da jiki ke buƙata don rarraba iskar oxygen. Kuma hakan kan shafi ayyukan muhimman sassan jikin ɗan adam kamar huhu da hanta da sauransu. Ga mace mai fuskantar matsanancin yanayin, hakan kan